Taron masu ruwa da tsakin da ofishin hukumar ƙidaya ta ƙasa reshen jihar Zamfara ya shirya wani ɓangare ne na matakan da hukumar ke ɗauka don samun nasarar aikin ƙidayar jama'a da gidaje na ƙasa da aka shata za a gudanar a shekara mai zuwa. Mahalarta taron sun haɗa da jami'an gwamnati, sarakuna, malamai da jami'an tsaro, ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba, 'yan jarida da dai sauransu. Matsalar tsaro da ta yi kamari a wasu sassan jihar Zamfara ita dai ce ta fi jan hankali a wajen taron, kasancewar yanzu haka ƙananan hukumomi 5 daga cikin 14 su ne kawai aka samu nasarar kammala aikin shata iyakoki da aka gudanar a kwanakin baya saboda matsalar tsaro. Kwamishinan tarayya a hukumar ƙidaya ta ƙasa mai kula da jihar Zamfara, Alhaji Muhammad Muttaka ne, ya ce wannan matsala ta fi kamari a ƙaramar hukumar Maru, inda ba samu shiga yankuna sama da 400 ba da ke musamman gundumomin Ɗan Sadau, Ɗan Kurmi, Ɗan Gulbi, Kanuma, Bingi da Bindin don gudanar da wannan aiki. To sai dai hukumar ƙidayar jama'ar ta ƙasa ta bayyana ƙwarin gwiwar cewar ana iya shawo kan wannan ƙalubale ta hanyar samun goyon baya da haɗin kan masu ruwa da tsaki, waɗanda kuma suka ba da tabbacin samun hakan daga gare su.
To akwai buƙatar yanzu da mai girma gwamna da duk wanda adda ruwa da tsaki, har zuwa ga sarakuna, har kansala, har ciyaman ruwa gamma, kowa ya zo ya ba da gudunmuwar da ya kamata ya ba da a tabbatar da waɗannan wuraren an shiga, an tsara su, an tantance su, ta yadda in ƙidaya ta taho a shiga wuraren ƙidaya.
Sarakuna a jihar Zamfara suna ba da goyon bayan su 100% don samu a samu wannan ƙididdiga kamar yadda ya kamata.
Cin nasarar wannan aiki sai kowa da kowa ya ba da gudunmawa. Masana a yi tsaye a wayar da kan mutane da su shugabannin addinai gaba ɗaya.
Gwamna Bello Muhammad, wanda mataimakin shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jiha Dr. Jalaluddin Ibrahim ya wakilta, ya ce gwamnatin jiha za ta ci gaba da haɗa hannu da ofishin hukumar ƙidayar ta ƙasa reshen jihar Zamfara don samun nasarar wannan muhimmin aiki. Shugaban taro kuma tsohon sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Farfesa Abdullahi Muhammad Shinkafi, ya ce taron ya yi armashi matuƙa.
Abin da ya faru yanzu sai mu yi godiya ga Allah, domin mun ga da gwamnati da sarakuna da jami'an tsaro da kowa ma dai gaskiya ya nuna sha'awarsa da kuma niyyarsa ta ba da goyon baya domin samun nasarar wannan ƙididdiga da za a yi.
An dai gudanar da makalu daban-daban a wajen taron kan muhimman batutuwa da suka shafi aikin ƙidayar da za a gudanar a baɗi. An kuma baiwa mahalarta taron damar yin tambayoyi da ba da shawarwari kan yadda za a cimma gaci. Jamilu Ibrahim Gusau.